Dauda Lawal Dare.
'Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo doki muna biɗar jin cire al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Mai girma shugaban babban kwamitin karɓar mulki na zaɓaɓɓiyar gwamnati mai shigowa, tsohon shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa MD Abubakar MNI, ya aminta da kafa ƙananan kwamitoci a ƙarƙashin kwamitinsa da za su kula tare da tabbatar da karɓa da bayar da sahihan bayanai daga ma'aikatu da hukumomi kamar haka. Kwamitin da zai kula da fadar gwamnatin jihar Zamfara, Government House, ofishin sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Director of Intergovernmental Affairs, Director of Political Affairs and Interparty Relations, Director of Strategy and Development. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Honorable Ikar Aliyu Bilbis. Membobin kwamitin sun haɗa da Honorable Shehu Buda, Honorable Shehu Ahmad Sarkin Fulani, Honorable Yahya Abubakar Yari, Sadiya Bello Wadata, Shamsuddin Hamza, Sama'ila Umar Sambo, Umar Nakwada, Nasiru Ibrahim Zurmi, Abba Bello Gusau, Lubuna Muhammad Gusau, sai Kasimu Sani Kaura a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da ma'aikatar yaɗa labarai da kuma Director of Intercommunity Relations, Zamfara Information Technology Development Agency, Zamfara Radio and Television Service, Gold City FM, New Media, Director of Public Enlightenment, Media and Communication, Government Printing Press, Legacy Newspaper, Censorship Board. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliyu Adamu Tsafe, ɗan madamin Tsafe. Membobin kwamitin sun haɗa da Mustapha Jafaru Kaura, Ahmad Almajar, Alhaji Bashir Sanda, Amina Yusuf Ismail, Yusuf Megilas, Bello Aliyu Acha, Bello Ɗakin Gari, Bonan Jangebi, Suleiman Ahmad Tudu, Hajiya Zara'u Musa, Halliru Abubakar Andi, Suleiman Bala Idris, Mugira Yusuf, sai Nuhu Salihu Anka a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, haɗi da ZAFA, SDGs, NGOs, NGKS, UN Agencies, Bureau of Statistics, Ministry for Humanitarian Affairs da ZEMA. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Honorable Tukur Aliyu ES. Membobin kwamitin sun haɗa da Alhaji Bala Aliyu, Abdullahi Dudu, Dr. Bashir Hamza, Dr. Aminu Esadek, Ibrahim Tudu, Manar Haidara, Hafsat Rabi'u, Karima Muhammad, Amina Yusuf Idris, Amira Form 1, Luba Isa Mayana, Ambasada Ahmad Bala, Abubakar Abdullahi Okashatu, sai Dr. Abdullahi Maiwada MNI a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, Director of Assembly Matters da Zamfara State Assembly Service Commission. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Lawal Barau Bungudu. Membobin kwamitin sun haɗa da Ahmad Muhammad Bakura, Musa Kainuwa Tsafe, Salisu Usman Zurmi, Honorable Bello Muhammad Mazawaji, Honorable Hamisu S. Faro, Honorable Ridwan Nagambo, Honorable Bello S. Fagon, Honorable Sani Ibrahim Ruwan Ɗoruwa a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da ofishin shugaban ma'aikata na jiha, Directorate of Labor Matters da kuma Civil Service Commission. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Musa Ibrahim Anka. Membobin kwamitin sun haɗa da Aliyu Sarki Tsafe, Suleiman Gora, Alhaji Aminu Salmanu, Maryam Mejobala, Murjanatu Wambai, Maryam Buba, Ismail Aminu, Sirajin Muhammad Yahaya Pipman, Ibrahim Esfa, Alhaji Sani Tambaya, sai Bala Umar Tsafe a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da Ministry of Arts and Culture, Council for Arts and Culture da History Bureau. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Dr. Abubakar Adamu Masama. Membobin kwamitin sun haɗa da Rabi Madawaki, Abdulbaki Lugga, Honorable Sa'idu Dambala, Alhaji Kabir Habibu, Alhaji Ahmad Ruwan Ɗoruwa, Muhammad Musa Shinkafi, Honorable Ishaq Abubakar, Lawal Yusuf Anka, Sani Labba Birnin Magaji da Yusuf Muhammad Cigare a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da Ministry of Housing and Urban Development, Ministry of Works and Transport, Housing Corporation, Ministry of Water Resources da Water Board. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Injiniya Ahmad Garban Yandi. Membobin kwamitin sun haɗa da Muhammad Abdullahi Zangina, Injiniya Bello Sani Gusau, Injiniya Usman Bagudu Muhammad, Honorable Adamu Ali Gumi, Abba Hussaini Liman Kaura, Dr. Sulemani Muhammad Sama'ila Kaura, Bello A. Umar, Ak Abdullahi Shehu, Dr. Abdullahi Haruna, Injiniya Dalhatu Usman Mayana, Anas Imam Anka, Yahya Garba Gusau, Ismaila Eskolani, sai Ak Ibrahim Agigi a matsayin sakataren wannan kwamiti. Kwamitin da zai kula da Ministry of Education, Ministry of Science and Technology, Ministry for Higher Education, Female Education Board, Science and Technical Teachers Board, Universal Basic Education Board, Teachers Service Board, Examination Board, Agency for Mass Education, Agency for Nomadic Education da Abdu Gusau Polytechnic Talata Mafara, College of Education Maro, Zamfara College of Arts and Science Gusau Zakas, Zamfara State University Talata Mafara da kuma School Feeding Agency. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Malam Wadato Madawaki. Membobin kwamitin: Professor Nasiru Sani Bukkuyum, Professor Yusuf Adamu Tsafi, Professor Tukur Adamu, Dr. Bello Dogon Kaɗe, Alhaji Umar Barmo, Hajiya Maryam Shantale, Dr. Murtala Muhammad Mai Nasara, Dr. Abubakar Masama, Ibrahim Baba Gusau MNI, Hajiya Hauwa Kulu Ibrahim Ala, Professor Shehu Sidi, Sani Ahmad Sambo, Ibrahim Giwa Maro, Abubakar Abdulkadir, Ahmad Muhammad Rafsanjani, Hajiya Maryam Ahmad Rufai, Hajiya Maimunatu Adamu, Hajiya Hadiza Muhammad Gumi, Dr. Aminu Idris, Professor Aminu Muhammad, Dr. Jamilu Sani, Abdullahi Dan Asabe, Dr. Abdullahi Siraju Shinkafi, Dr. Atiku Muktar, Hassan Buba, Lubabatu Amani, sai Professor Nasiru Garba Anka a matsayin sakataren wannan kwamiti. Kwamitin da zai kula da Ministry of Health, State Primary Health Care Board, Hospital Services Management Board, Zamfara Drugs, Narcotics and Human Trafficking, Zamfara AIDS Control Commission, Zamfara Contributory Healthcare Management Agency, Drugs and Consumables, Health System Development Agency, Psychiatric Hospital Anka, College of Nursing and Midwifery Gusau, School of Health Technology Tsafe, Zamfara State Center of Excellence for Lead Poisoning. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Dr. Muhammad Mansur Idris. Membobin kwamitin sun haɗa da Pharmacist Muhammad Isa, Dr. Sani Bello, Dr. Mustapha Sallau Shinkafi, Dr. Siraju Abdullahi Bakura, Pharmacist Ishaq Ibrahim Anka, Husaina Sani Muhammad, Mustapha Marafa, Pharmacist Sani Bello, Honorable Kabiru Ahmad Janyau, Engineer Aliyu Garba Kaura, Dr. Ahmad Keku, Dr. Lawali Sani, Dr. Nazaruddin Ibrahim, Dr. Bello Liman, Dr. Ibrahim Nakanka, Dr. Ibrahim Suleiman, Aminu Abubakar, Muzammil Idris, Kwamar Bashir Mafara, sai Dr. Yusuf Abubakar Shinkafi a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da Women and Social Services, wanda ya hada da Social Welfare, Women, Youth, Senior Citizens and People with Special Needs, Ministry for Women and Social Welfare, Approved School Bungudu. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Ubaida Faruk Shehu da mataimakiyarta Hassana Muhammad Bukuyum. Membobin kwamitin sun hada da Samira Yahaya, Afara Ismaila, Zainab Ibrahim, Saratu Suleiman Anka, Bello Lawali Sarkin Zamfara, Bacir Shehu, Ahmad Mandakaya, Hajiya Kulu Muhammad Anka, Abdullahi Kiyawa, Manar Aliyu Mayana, sai Abdul Samiu Salmanu a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da ma'aikatan lamuran addini haɗi da Director of Islamic Organizations and Quranic Schools, Arabic and Islamic Education Board, Quranic Recitation and Memorization, Zakat and Endowment Board, Preaching Commission, Hajj Commission, Ulama Consultative Council. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Malam Abul Mustapha. Membobin kwamitin sun haɗa da Alhaji Bello Amlamufti, Malam Alhassan Gumi, Malam Khalifa Masu, Malam Haruna Dan Izala, Malam Usman Muhammad Kadiriya, Malam Faruku Kaura Tijjaniya, Malam Jilani Sidi, Malam Abu Idris, Mustapha Nazuma, Bashar Musa Anka, Honorable Leya Umaradun, Honorable Yahya Giwa Maradun, Honorable Abu Musa Bakura, Shak Umar Hassan, sai Malam Jafar a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da Financial Management and Internal Control. Wannan kwamiti ya ƙunshi Ministry of Finance, Zamfara Internal Revenue Service, Directorate for Revenue Generation, Directorate for Due Process and Fiscal Responsibility, Office of the Auditor General, Stores Control Unit, Bureau of Public Procurement. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Bello Auta. Membobin kwamitin sun ƙunshi Abubakar Bello Farfare, Tukur Muhammad, Abba Bello Uwando, Aminu Almajir, Tajuddin Zainu Bungudu, Mahe Shehu, Ali Aqilu Muhammad Bungudu, Usamatu Maharazu, Abdulsalam Ladan CNA, Bello Halilu, Ibrahim Abdul Nasir, sai Ma'azu Barau a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da Local Government and Chieftaincy Affairs, wanda ya ƙunshi Director for Chieftaincy Affairs, Local Government Pension Board, Local Government Service Commission, Auditor General for Local Government and Council of Chiefs. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Aminu Aliyu. Membobin kwamitin sun haɗa da Honorable Kabiru Haya Classic, Honorable Al-Mustapha Garu Anka, Nasiru Muhammad DG Bukkuyum, Alhaji Tanimu Mada, Abubakar Imam, Tahamir Hamza, Garba Musa, Abdulrahman Tumbido, Abubakar Shehu Ja'o, Bello Abdullahi Na'ala, Musa Mallaha, Nura Almajar, sai Garba Sani Kaura a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da Industry, Commerce, Trade and Investment, wanda ya ƙunshi Ministry of Commerce and Industry, Director of Investment, Director of Bilateral and Multilateral Relations, Director of Public-Private Partnership, Hotels Management and Tourism Board, Infrastructure and Property Development Company, Amusement Park da Central Market Gusau. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗanbuba Muhammad, sai Hassan Sambo a matsayin mataimaki. Membobin kwamitin sun haɗa da Tasi'u Musa Shinkafi, Honorable Bashir Laila Maro, Nasiru Ali Zurmi, Alhaji Shehu Jikada, Suleiman Tukur, Salisu Isa, Abdulmajid Anka, Alha Tukur Muhammad, Abubakar Musa Bungudu, Honorable Yahya S. Tasha, Buhari Ɗan Galadima, Muktar Garba Nadama a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da sashen tsaro, Internal Security, wanda ya haɗa da Ministry of Security and Home Affairs, Director of Security, Director of Peace and Conflict Resolution, Director of Intercommunity Relations, Director of Domestic Affairs da kuma Anti-Terrorism Committee. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Kanal Bala Mande mai murabus Ciro Manzurmi. Membobin kwamitin sun haɗa da Ambasada Bala Mai Riga, Ambasada Bello Musa Anka, Comptroller Abdulrashid Ibrahim, Bello Musa Gusau, WO Ladan Sani, General Sa'idu Abdulhamid, Alhaji Bello Anka, ACGF Muhammad Haruna, WO Garba Bawa, Abdulrahman Muhammad, Rabi'u Bawa Maru, WO Ibrahim Hamza Jabka, Al-Mustapha Umar, Imam Muhammad Anka, Ibrahim.
Umar Soja, Aliyu P.A. Talata Mafara, NCS Abubakar Sadiq Muhammad Mai Murabus, Abdulrahman Muhammad Abubawa, Lieutenant Colonel Rabi'u Garba Endoto Mai Murabus, CP Muhammad Anka Mai Murabus, Muhammad Lawal Kuriya, Dr. Jamilu Jibu Magayaki, Rilwanu Muhammad Kwatarkwashi, Colonel Sadiq Abubakar Gumi a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da Land and Survey, wanda ya ƙunshi Ministry for Land and Survey, Directorate for Land and Survey, Zamfara Geographic Information System. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Suleiman Adamu Gumi da mataimakinsa Injiniya Damu Abdullahi. Membobin kwamitin sun haɗa da Lawali Sani, Muhammad Mijin Yawa, Abubakar Muhammad Dan Tawasa, Bakir Muhammad, Alhaji Sani Muhammad, Alhaji Sahabi Bala, Alhaji Muhsin Usman, Dr. Jibril Shehu Kaura, Malam Kabir Garba Islawuddin, Garba Ibrahim Sani, Usman Alkali, Ibrahim Muhammad Gusau, sai Dr. Garba Sani Bukuyum a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da Youth and Sports Development, wannan kwamiti da ya ƙunshi Ministry for Youth and Sports, Director of Sports, Zamfara Football Club. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Professor Shehu Ismail Tsafe. Membobin kwamitin sun haɗa da Abdullahi Umar, Abdulmalik Sani Madaro, Abubakar Bala Kurfa, Muhammad Salisu Milo, Muhammad Kabiru Gusau, Bashir Salihu Mai Buhu, Bashir Nalado, Ishaku Jem, Jafar Yusuf Chairman, Bashir Ismaila Dan Hajiya, Yunusa Lawali Rosi, Labaran Dan Hausa, Alhaji Bello Malaha, Sufiyanu Shehu Dan Sifiya, Siraju Tsala Nasarawa, Fati James, Hamza Alhaji Bello, Nasiru Alhassan, Muhammad Garba Gusau, Marame Yaro Zaran Maro, Rafiu Yusuf Plana, sai Amina M Lugga a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da lamuran cigaban noma, wato Agricultural and Rural Development, wannan kwamiti da ya ƙunshi Ministry of Agriculture, Ministry for Rural Development, Livestock Development, Directorate of Accelerated Cotton Development, Ruga, Director of Farmers Apex, College of Agriculture and Animal Science Bakura, Zamfara Comprehensive Agricultural Development Program, Zamfara Agricultural Development Project, Tractor Hiring Unit, Rural Access and Agricultural Marketing Project, Zamfara Economic Resilience Initiative, Fadama Siri, Zamfara State Agricultural Supply Company, ZASCO. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Alhaji Garba Muhammad Damburan, sai Alhaji Sani Aliyu a matsayin mataimaki. Mambobin kwamitin sun haɗa da Mani Garkuwan Kutarkwashi, Murtala Muhammad, Dr. Abdurrauf Aliyu, Hajiya Hadiza Abubakar, Bashir Ilyasu Tsafi, Aminu Sani Kaura, Nura Ibrahim Jinjiri, Dr. Aqilu Baro Tsafi, Saddam Ibrahim Ruwan Dora, Alhaji Sanusi Makwashi, Galzali Yusuf, Nura Garba, Abubakar Isa Moriki, Ahmad Mande Tsafi, Abdulmalik Abubakar Gajam a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da muhalli da ma'adanai, wato Environment and Solid Minerals, wanda ya ƙunshi Ministry for Environment and Solid Minerals, Solid Minerals Development Agency, Directorate for Afforestation, Zamfara Environmental Sanitation Agency. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Honorable Muktar Muhammad Lugga Wamban Maro. Membobin kwamitin sun haɗa da Muhammad Kabiru Sani, Alhaji Yahya Labbo, Shehu Yakubu, Muhammad Umar Bungudu, Muhammad Adamu Dan Sadau, Tijjani Anka, Nasiru Musa Anka, Alhaji Bala Muhammad Zurmi, Garba Barau Dan Sadau, Sani Muhammad Dan Basha, Bashar Adamu Imad, Sanusi Garba, Cika Ma'azu Gusau, Barista Mahadu Aliyu SNR, sai kuma Aminu Umar PPS a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da lamuran shari'a, wanda ya ƙunshi Ministry of Justice, Judicial Service Commission, Law Reform Commission, Public Complaint Commission, Shari'a Research Commission, High Court, Sharia Court of Appeal, Director of Judicial Services and Legal Matters, Anti-Corruption Commission, Rent Tribunal, Revenue Recovery Tribunal. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Barista Nura Ibrahim Zarumi. Membobin kwamitin sun haɗa Barista Shamsuddin Muhammad, Barista Ibrahim Umar, Professor Abdullatif F. Usman, Barista Ibrahim Bungudu, Hajiya Aisha Tukur Haidar, Abdulmutallif Aliyu, Barista Sani Tahir, Barista Abdullahi Anka, Barista Bello Galadi, sai Barista Ajiya A. Shehu a matsayin sakataren kwamiti. Kwamitin da zai kula da lamuran hanyoyi, ruwa da sha'anin wutar lantarki, wanda ya ƙunshi Zamfara Mass Transit, Director of Rural Urban Electrification and Telecommunication, Director of Rural Water Supply, Director of Non-Governmental Organization NGO, Zamfara Roads Traffic Agency da Ruwatsan. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sani Mustapha. Membobin kwamitin: Injiniya Bakwai Zurmi, Dr. Aliyu Adamu Barmo, Injiniya Ahmad Moriki, Injiniya Bashar Galadima, Injiniya Jibo Aliyu Dango, Injiniya Abdullahi Bargaje, Sani Amani, Aminu Halliru Kuturo, Alhaji Haruna Abdullahi Godar, Sadatu F. Audu a matsayin sakataren kwamiti. Bisa wannan, dukkanin shugabanni da membobin waɗannan kwamiti da aka je haɗe da sakatarorinsu za su hallara a ɗakin taro na tunawa da Dr. Garba Nadama da ke sakataren Jibril Bala Yakubu, Litinin ɗin nan 8 ga watan Mayun shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 10 na safe idan Allah ya kai mu. A hallara babu wakilci.